Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 13. Mr. Ashraf, Mr. Ashraf, aka sake kiran sunan, amma wanda ake kiran yana zaune bai amsa ba, sai ma ƙara mai da hankalinsa ga karatun da yake yi. Ta ɗan turo baki tana jin haushin share ta da yayi. "Sir, dama na zo tambayar permission ne na kwana 2, zan yi tafiya." Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta, ba shi ne ke lura da masu bautar ƙasa a wajen ba, amma gaba ɗaya sun maida ofis ɗinsa wajen sintiri. "Go and meet Mr. Kamal." "But sir," hanyar waje nuna mata, wannan ya tsayar da duk wani jujjuya jiki da take yi. Ta juya cike da haushi ta bar masa ofis. Tana fita ya ɗaga wayarsa ya kira abokinsa. Yau dole ya je ya huta kafin ya wuce gida. Kwanan nan it's almost impossible ya fita daga gida idan dare ya yi. Ranan har ya gama dakon su Dad zai fita, Dad ya cafko shi. Anya ma Dad yana bacci kuwa? Motsi kaɗan idan zai yi a falo in dai da dare ne, yanzu zai fara kiran Ashraf. Kamar yadda ya tsara, tun 4 da ya tashi bai koma gida ba, ya wuce nashi shagalin. Bai dawo gida ba sai kusan ƙarfe 10 saura. Abin mamaki, Dad bai tambaye shi daga ina yake ba, kawai tambayar sa ya aiki, ya yi wa Mom magana da ido, ta amsa da cewa za ta zo ta same shi. Ya haura sama ya je ya wanka, ya yi alwala, ya fito. Yana cikin sallar isha Mom ta shigo ɗakinsa, ta zauna a bakin gado ta jira shi. Bayan ya idar da sallar ya taso ya zo ya zauna gefenta kamar wani ya da ƙanwa, haka suka zauna suna fuskantar juna. A mafiya lokuta idan suka zauna haka to gulmar Dad za a yi. A mafiya lokuta idan Dad ya ɗan kauce a falo, Mom take haurowa sama ta faɗa wa Ashraf abin da Dad ya faɗa mata. Yanzu ma faɗa masa ta yi, Dad ya yaba da canjawarsa, an ce kullum yana zuwa ofis da wuri kuma baya barin ofis sai an tashi. "Habibi, keep it up, kaji? Dad ɗinka yana jin daɗin canjawarka, and please banda dawowar tsakar dare." "Don't worry, Mom, Dad zai sha mamaki lokacin da zan fito masa da katoɓarar da ake masa a kamfani. He will be shocked cewa ba Ashraf kaɗai ke ɓata masa kamfani ba." "That's my son," Mom ta faɗa tana jan kumatunsa. "Yanzu sai maganar aure. Ka fara nema ko in nema maka?" Dariya Ashraf ya bushe da shi har da buga gado. "Aure? Mom, are you kidding me?" Mom ta zuba masa ido disappointed. Ba dai zuba mata ƙasa zai yi a ido ba. "Ashraf," ta kira sunansa ganin bai daina dariyar ba. "Mom, ki bar maganar aure tukunna. Ki bar ni na huta yadda ya kamata. Maybe idan na kai 45 years zan yi tunanin shiga marriage prison." "Ashraf, wasa kake ko?" Ashraf ya tashi tsaye ya yi wani miƙa yana stretching V-shape ɗinsa tare da ƙara appreciating lafiyarsa, tunawa da ya yi da daɗin da ya gama ji ɗazu da yamma. "Ashraf," Mom ta sake kiran sunansa. Gefen window Kaisa ta zauna, ba nan ne seat ɗinta ba, swapping suka yi da Khalifa, shi ya ce mata za ta fi jin daɗin zama a wajen tun da farkon shigar ta jirgi kenan. Kaisa sai zazzare ido take kamar 'yar ƙauyen da aka kawo birni. Duk da dai ita ɗin ba 'yar ƙauye ba ce, amma wannan ne karo na farko da ta fara shiga jirgi. Tun ɗazu Salim ya gama kiranta 'yar ƙauye. Jiya suka bar Jos zuwa Kano, a nan suka kwana, Zainab ta sake haɗuwa da wasu 'yan uwa. Ummansa ita kaɗai mahaifiyarta ta haifa Allah ya mata rasuwa. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka yi watsi da lamarinta. Umma ta ce musu mahaifiyarta 'yar Kebbi ce, amma abinka da auren nesa su ma ɗin zumuncin ya watse. Alhamdulillahi, family house ɗinsu na nan, sai dai wani sashe ya fi wani samun gyara. Mace ɗaya ce ta rage cikin matan Alhaji Muƙaddas, mahaifiyarsa Abba ta rasu shekara 2 da suka wuce. An ce lokacin da take raye masifaffiya ce sosai, ita ce mata ta biyu amma ita ke juya gidan saboda yaranta sun fi yawa. Ko lokacin da umman su ke raye takan yawan gaya musu hajiyar su Abba ita ce kan gaba wajen musguna mata lokacin da mahaifiyarta ta rasu, lokacin bata fi shekara 4 ba. Abin da yasa ba sa jituwa kuma saboda yadda alhajin su ke son ta ne sosai. Baya wasa da al'amarin Hauwa saboda sunan mahaifiyarsa gare ta. Lokacin da jirgi ya tashi, addu'a kala-kala Kaisa ta dinga jerowa a bakinta. Ta tsorata gaskiya, amma ta ɗan dake don kar ta bada kanta da yawa. A hankali kuma ta fara jin ɗan sauƙi don gaba ɗaya hanjin cikinta curewa suka yi waje guda. Khalifa shi ya keeping ɗinta company, ya dinga janta da hira har ta sake jiki. Suna sauka a airport, dama an turo motan da zai ɗauke su. Ita dai Zainab Khalifa ta mannewa, Abdul dama fuskarsa a ɗaure tamau tun a Jos, da alama ba yadda ya iya ne ya biyo su. Shi kuma Salim shegen ƙorafi. A ɓangaren Kayyisa, farin ciki da tsoro da kuma fargaba ne suka cika ta. Na farko dai ta samu zuwa Abuja, za ta samu damar neman Nura.
Na biyu kuma, ta san halin Hajiyar su Khalifa sarai, za ta iya tuna lokacin da suka zo gidan hutu ita da Zaidu suna ƙanana, Hajiya ta dinga hantarar su, sannan ba za ta taɓa manta zaman da ta yi na kusan shekara ba. Hajiya Halima idan ba 'ya'yanta ba ne ba ta sararawa kowa. A lokacin ita da Maryama kamar 'ya'yan masu aiki haka ake treating ɗinsu idan Abba baya nan. Wani lokaci har a gaban Abban ma sai ta yi musu wani abin ta matse. Wani lokaci har gara Maryama saboda ita gidansu ne. Ita kuma kullum sai an tuna mata cewa ba gidansu ba ne. Nan fa ba sansanin gudun hijira ba ne da zaki zo ki zauna ki miƙe ƙafa. Yaushe za a zo a ɗauke ki? Kaɗan daga cikin karatun Hajiya Halima kenan a kullum. Ga rashin uwa, ga rashin ƙanwa, ga damuwar makomarsu bayan sun rasa komai, ga kuma gori. Wannan yasa ta gaji da zaman gidan, ta ce za ta koma gida, duk da kuwa komawa Jos zai dinga tuna mata da mummunan abin da ya auku musu. Tunda ta tafi bata sake waiwayan Abuja ba, in fact lissafin zuwa Abuja bai zo mata ba sai da Nura ya rabu da ita bayan ya samu aiki a Abuja. 'Yan gidan kuma watsi ta yi da lamarinsu, dama Maryama da Khalifa ne suke ɗan mutunci. Lokacin da bikinta da Nura ya tashi, she try reaching out to Maryama, ta neme ta a Facebook, ta tura mata message, tana gaya mata Zee Ƙayyis ce, kamar yadda ita da Khalifa ke kiranta lokacin da ta zauna a gidansu. Maryama ta mata reply da "Ban gane ba", a lokacin har ta typing mata da cewa cousin ɗinki ne da suke Jos, sai ta goge ta fasa yi mata magana. Tunda ta fara amsa mata da haka, gara ta kama mutuncinta kafin a ce wani abu take nema a wajen Abba shi yasa take neman ta. A tunaninta Maryaman ma ta zama mai girman kai kamar yayarta Sabira. Lokacin da suka fito daga mota, Zainab Kayyisa ta karewa farfajiyan gidan kallo. An dai sake fenti, amma yadda ta san gidan a da haka yake yanzu. Khalifa ya ja ta ciki yana tambayar ta ko ta tuna wani abu a gidan. Maryama ce ta zo ta tare su, ta gaishe da Abba, sannan ta kalli Kayyisa ta mata barka da zuwa. Abba ya ce da Maryama ta kai jakan Kayyisa ɗakin Sabira. "Ɗakin Sabira a yaya?" Hajiya da ke saukowa ta faɗa. Maryama da ta san kwanan zancen ta yi saurin cewa, "Abba, barin kai ta ɗakina, wancan lokacin ma tare muka zauna." Hajiya ta ƙaraso tana wani banka-banka da jiki tana huhura hanci. Zainab ta kalle ta ta ɗan risina ta ce, "Ina wuni, Hajiya?" Hajiya Halima ta kalle ta sama da ƙasa ta ce, "Ni kam wai muni kika ƙara ne? Da dai da kika bar nan kina da daɗin gani." "Halima!" Abba ya kira sunanta. "Alhaji, maganar gaskiya fa na yi, wannan ai ba dan ba sai in ce ba jinin Hauwa ba ce, kwata-kwata ba sa kama, wannan kam dangin ubanta ta ɗauko." Cap jam, guntal, Ƙayyisa ta cizi leɓenta na ƙasa. Allah na gani kunyar Abba take ji, amma da ba za ta yi wa Hajiya shiru ba. Ita ce guntal ɗin? To ita mai kama da buhun doya fa. "Maryama, kai ta ɗakin ki ta yi wanka don Allah kafin falon nan ya fara tashi." Hajiya ta yi magana lokacin da Abba ya tashi zai haura sama. Ko ya ji maganar ko bai ji ba, bai dai ce komai ba. Khalifa da sauran mazan dama tuni sun yi sashen su don ba ƙaramin gajiya suka ɗebo ba. Har Ƙayyisa za ta wuce sai kuma ta juyo ta kalli Hajiya Halima da ke ƙoƙarin danna waya. "Hajiya, ina da magana." Hajiya Halima ta ɗago ta mata kallon irin kina da ƙarfin hali ɗin nan. "Hajiya, lokacin da na zauna a gidan nan I was just a teenager. Ban manta irin tarban da kika mini a gidanki ba. Alhamdulillah shekaru sun ja. Ina fata dai yanzu kam Allah ya yaye miki dattin da ke cikin zuciyarki." "Don ubanki Zainab, ni kike gaya wa magana? Are you mad?" Kaisa ta haura sama ta bar Hajiya Halima na ta masifa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.